Duk wanda ya zo shi kenan zai bukanta ke, sai ba haƙuri, sai haƙuri. To wasu ba sa ma fahimtar wannan sai tukunna idan zama ya zo ya zama ya ce au to ashe manufar kenan da ake ta ce ai haƙuri, ai haƙuri. To wajibi ne wannan haƙuri sai da shi. To amma inda zai gane dai yanzu an bashi amana, ya riƙe amanan nan tsakaninsa da Allah. Babban rukun amanan nan shine kula da waɗannan haƙoƙi nata da Allah ya dora masa. Ita kuma biyayya a nan aka dunkule mata sai aka bata, saboda zama mai biyayya, kar ta dinga saba masa. Yana da buƙata ba za ta bashi ba, yana son kaza ba za a yi ba, gyara waɗannan al'amura, a yi wanka, yi kwalliya, ba na son in zo in ganki kaza, gidan nan ba na son zan tarar da shi kaza, kula ƴaƴan nan yanzu kike barin suke fita. To duk sai ka ga ina an watsar da wannan.
Kuma duk kafin a yi auren shi yana wadata ta.
Madalla.
Haƙoƙi sai kaga har ma yana wuce gona da iri.
Ita ma akwai biyayya.
Ita ma akwai biyayya, ga tsafta, ga kwalliya.
Wannan haƙurin kuma yana da shi, za ka yi wani ƙwarai ka tun yaushe, duk da dai akwai kuma masu zafin kishi tun farko.
Amma idan yana da shi zai zo ma ya tadda ita da wani ya haɗi tun a wajen.
Tun farko akwai wanda na sani shi idan ana ruwa ba zai samu damar zuwa ba.
Haka.
To amma fa hakan idan ruwan ya dan tsagaita sai ya fita ya tafi.
Domin
Idan ya je sai ya tsaya, sai an yi walƙiya tukunna an haska masa sauran. To sai ya leka in ya ga babu kowa, to sannan ya juya ya koma.
sai juya. Kawai wannan bukatarsa ta biya.
Shi ya riga ya gamsu da wannan.
Haka.
To akwai masu wannan zafin wato al'amarin kishi. To a taƙaice ya dai kamata a fahimci juna ta hanyar amana da biyayya. Ita ta yi masa ga abin da aka ɗora mata, shi ga abin da zai kiyaye. To suna yin wannan, to za su saba wa shaiɗan da irin burin abin da yake so. Sannan kuma zaman zai yi danko.
To amma malam, kafin ka ɗora ne, a mafiya yawan lokuta a yanzu ya yi ƙoƙarin sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora masa, amma ita a gare ta ba ta gamsu da abin da yake mata ba.
Na.
Ma'ana ko da wannan waya ta zamanin da ta shigo, akwai irin wadda take da buri. Abinci tana burin irin ya je ya ɗauko mata irin take away ɗinan da ake yi daga waje, ba ta buƙatar ta girka. Waɗannan baburka ne da za a ga kamar sun wuce nauyin amanar da aka ɗora masa ba.
Gaskiya shi za ka ɗora laifin. Tun farko shi ya gina ta akan wannan tsarin. Da ya gino ta tun farko da yake neman ta, matsayin da Allah ya bashi ya nuna ga irin matsayinsa. Amma kai kace ya zo fa yana kyautar da mata wuce gona da iri. Ya nuna mata shi mawadaci ne.
A lokacin da yake nema, wanda ba haka ya kamata ba.
Ƙwarai kuwa. Wanda yake akwai waɗanda yake suna da wadatar, suna da komai, amma suka zo suna neman auren sai su ɓoye su mawadatan ne, domin su gani sanda ake musu so ne na Allah ko ku a'a kwaɗayin wani abu ne yasa. Da sun fahimci kwaɗayi ne to sai su kauce. To amma idan da gaske ake, to sai daga dagewa, kuma zai jarraba ta ta hanyoyi daban-daban. Wani zai ta zuwa sai ya ƙi mata kyauta, wanda kyauta kaga wani abu ne muhimmi tsakanin masoya, amma a hakan ko wani lokaci ya bayar, wani lokaci ya bayarwa.
Ta san cewa akwai ranar da akwai ranar da babu.
To za ta ji yawa, tare da cewar akwai waɗanda kuma ita daga gidansu suna da wannan makwaɗaitar, ko mahaifiyarta ta dinga nuna mata me ya baki, haka kika dawo babu komai, kawai ya je ajiye min ke sauro ta cizon ki a banza, kika sha ɗoyin kwata, kawai ki ki damun haka, to kar ya kuma zuwa. Wato an raba su.
Tun daga waje.
Ya kaga magana ce mai aka kawo. Wata ma tsara mata ke idan ya zo saboda kunya ita ba za ta iya tambaya ba. In ya zo kaza za ki ce masa, ki ce ya baki, ki ce ya kawo. Idan kuma ya taka ga ana hada-hada ba la'akari da komai, wasu sun rubuta kansu ma domin daga baya sai suka gane, sai suka ce a wannan kajin da waye da ake ta kawo ana kawo musu tarkace, ashe duk an shanye su a cikin wannan abu. Saboda idan ka haɗu da mai surkulle ko mai yawwa, saboda haka shi kenan shi ya je ai wannan abun nan kuma kwatayen sai ja musu.
Ana samun irinsu tun daga waje.
Kaga tunda shi kuda duk inda kaga ya mutu.
Amma malam cewa nake sai an je gida ake samun irin sarƙwallon nan. Daga waje ma ake fara kenan.
To ai yawanci ma daga wajen ma shi fita tasiri ai. Ka gani? Ai musamman yanzu shi ya kalle ta, yanzu musamman waɗannan matasan ka kalla, shi dai fara doguwa mai gashi kaza, ya danga maka lissafi, shi kuma ba za ka iya bashi lissafi ƙwaya ɗaya daga ciki bai da shi, amma duk ya biya tattara wannan. To tun da yake shi yanzu sai ya fahimci cewa wannan ba matarsa ba ce. To amma yanzu ta ya za a yi ta kaunace shi ko ta so shi?
Sai kirkira.
To sai ya tafi harkar bokanci domin me? Ya fuski zuciyarta ta ƙarfi da yaji, dolen dole sai ta same, sai ya same ta. A ƙarshe kuma za ka ga cewa zaman kuma yaƙi.
Tunda ba zai dore ba.
To ai sai girgije.
Haka ita ma.
Domin ba a doshi Allah da abin ba. To shi yasa duk abin da za a yi din a yi shi saboda Allah, to zai dore. Sannan dole sai an kiyayi abubuwan da suke na sha'awa-sha'awai da kuma sha'awar wasu ɗabi'u ko al'adu.
Baka da gashin wance ko baki da gashin wance ba za ki kitsan wance.
Ba za ka yi ba. Madalla. Sannan bugu da ƙari, ai su yanzu waɗancan, yanzu misali za ka tarar da yanzu a daidaita sahu ne, a layin asibiti ne, mace ta zauna in ban da jafa'i ba abin da take faɗa akan mijinta, sai ta ce haba malam, wallahi tallahi ai soyayya sai mazan iyamurai misali, ai sai na yarbawa, ai ta dinga ambatan wai kabilu kaza da kaza da kaza. Ita ga ta nan wanda ya kamata faɗin Allah la in shakartum la azidannakum. Da za ta gode din da abin da Allah ya bata, to sai Allah ya daɗa mata. Shi ma haka za ka same shi duk majalisar da ya zauna an banda tsine matarsa babu abin da yake. Haba malam, matar Bahaushe me ta sani? Ba gidajiya ba ta san komai ba, kaza da kaza da kaza. Duk ya gama rusa ta, ya gama tsitsine mata, saboda haka ta gama lalacewa, ta hana shi zauna lafiya a gida.
Amma malam, ana samun wani lokaci mata duk irin ƙoƙarin su a waje tana kwalliya tana tirairayarsa, an zo gida an ci gaba, amma shi kuma daga lokacin da ta zauna a gidan nasa ta zama tasan, sai ka ga baya ganin waɗannan, sai fara tsalle-tsalle da hange-hangen na waje kuma.
To ta yi masa tarkon da za ta kama shi?
Ita gare ta tana ganin tana iyayenta wajen ganin ta zauna da shi lafiya.
To
Abubuwan da ta san yana yi yana so, ma'ana tun kafin a kai ga auren ta ɗore akan samu ta ɗora, amma shi hankalinsa kuma ya sauka daga kanta ko ya tashi da kanta yana gano wasu kuma daban.
To sai dai idan dama can ginin ba dan Allah ba ne, saboda ka san dama aure yana samun tangarɗa da matsala idan tun farkonsa ba a gina shi akan tsari ba. Idan ka kalla shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sai da ya fayyace waɗannan abubuwa. Namiji ya zo neman mace, ya san wa yake so ya aura kuma wani siffa yake son ya yi amfani da shi domin aurenta. Kaga ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: kyanta, dukiyarta, nasabarta, yar na ce. Ka gani addini. Manzo sai ce ɗauki wannan mai addinin, to za a zauna lafiya. Shi ta kuma da take gidan nan sai aka gaya musu idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In dai duk wanda ya zo neman aure wajen nan naku, idan kun yarda da tarbiyyarsa da addininsa ku bashi. To amma yanzu yawanci zaka ga lura da duk ba wannan ake ba. To da kun sun lura sun bashi ne akan tarbiyya da addini, in Allah ya ba zai tafi wannan tsallan tsallan ba. Idan ya aura ya aura kenan, shi mutu kan raba. Kai idan ma zuwa aka yi aka ce sai an raba su, zai ce wallahi shi ba za ta san ba. Sai ta yawo kotu, sai ce da alkali a taimaka, biko yake nema. Ka gani a dinga mamaki me ya tsayar da shi, me na cin sa, har ma wasu gaji abokai ana zaƙin sa ana kai shashasha ne karbu da ita, amma zai ce a shi ba zai rabu da ita ba.
Ko kuma a ce ya karo kishiya.
Madalla.
Ya yi mata.
To ginin tun farko ne akwai tarbiyya akwai addini. Ita ma yanzu mai addini ce, mai addini kullum nakan fada, ba wai a'a sai an ji ta tana zabga wa'azi ba, magana ake tana da haƙuri, tana da kunya, tana da sanin ya kamata, tana girmama iyayensa, tana kulawa da shi, shikenan.
To ai malam, da kai magana addini ma.
Na.
Amma san baya sai ka ga abin da baya wuce izu 1 izu 2 mace take haddacewa.
Alam tara kai ba za ka ce mun zuwa nasi.
To ta haddace, ta zauna lafiya kuma da amma ta yanzu yawanci za ga yaran nan yan 13, 14, 15 sai ga da karatunsu na Kur'ani aka gaba ɗaya izu 60 ɗin nan, amma sai ka ga al'amura sun subuce.
Ya ce ta samu na sallah. Haka. To dewa akwai wannan kwaɗayi da sha'awa-sha'awai. Ta zauna yanzu a talabijin tana ana haska, ita ta kasa gane wannan fa wasan kwaikwayo ne, shiryawa aka yi.
Wanda bata iya zama aure wacce take ƙoƙarin koya mata.
Madalla, ita ce take ƙoƙarin ta koya mata, kuma ita ba ta da aure, ita ce take da aure yanzu.
Ta ma balle auren kai.
To ita kuma yanzu sai ta tafi take sha'awar waɗancan. To bata san cewar a'a darakta ne ya tsarin sa, ya ce ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, sai ki burge su, sai ki tafi da imanin su.
Ai wani ya ce maimakon gyaran aure karya auren ma suke gaba.
Yau to da bana
Wala abubuwan da yawa bari ba masu sauraro dama domin sa aiko tambayar.
gaskiya to masha.
Lambar wayar ita ce 09024414961. Haka zalika kuna iya bibiyar mu a dandalinmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Abdullahi, sakonnin sun fara?
To Salisu, da akwai saƙonni kamar yadda aka saba su ne. Sako na farko dai cewa yayi shin wane ƙoƙari kuke yi domin magance matsalar yawan rabuwar aure musamman ga Kanawa, domin wasu jihohin suna yi wa Kanawa ganin wanda ba su da haƙurin zaman aure. Sako daga Abba Musa Ayagi Ambassador.
To, kaji.
Ba gaskiya ya faɗa ba.
To.
A ƙwarai kuwa. Ai mutum maganar a cewa mutumin Kano bayan da riƙon aure, ta sai ce masa man Salisu ka riƙe, shi Abdullahi ya riƙe.
Haka.
Ni ma na riƙe.
Kai na ji ai har huɗu ne ma ko?
A uku ne.
To.
Eh,
Akwai ƙofa, akwai ƙofa ɗaya kenan har yanzu.
Mai tsada ce.
To Abdullahi, mu je sako na gaba.
To wannan ya ce tabbas abin da malam yake faɗa haka ne. To amma kuma wasu akwai so da akwai ƙauna, ga shakuwa tare da ƙauna, amma da an yi auren sati ɗaya ko sati biyu sai ka ga ana samun saɓani. Ko menene yake kawo hakan? Ina ga wannan.
Shi ne kusan mun ba da amsar sa.
Shi ne zan ce.
Eh, ginin ne da ba a gino shi akan gaskiya tun farko.
Mu je sako na gaba.
To da wannan ya ce me yasa matan Hausawa zaka ga suna lokacin da suke yan mata zaka ga su tsaf tsaf ga kwalliya, amma da sun yi aure shekara ɗaya sai ka ga duk sun zama wani iri. Yana rage soyayya su ƙwarai da gaske a gurin mazajen su. Sako daga Awwali AK Rijiyar Lemo.
Laifinsa ne wannan.
Laifin shi miji.
Eh, miji ne. Ai ka san mutum farko ma idan za mu yi auren yanzu duk wannan ka sa shakwara, ka sa dogon riga, ka zo ganila ka tana tashi tana kashi malam. Wani lokaci ba za ka ga saurayi idan ya je ƙofar gidansa yarinya turarensa ne yake sallama a gidan.
A san ya zo.
Kanshin. Amma fa daga lokacin da kafin fa a zo a sare ya je ya samu yan zulekan nan tasa ya saya.
Wanda wata ɗaya kafin
ya samu gajeren wando ya riƙe. Saboda haka duk lokacin da zai zo tana tarewa, to shi kuma wannan ita ce rigarsa. Idan ka ga shi ma ya shirya fita zai yi. Wanda ka gani gashi Abdullahi dan Abbas yana faɗa ya ce shi yakan yi kwalliya ya zauna a cikin gida ba inda za shi, amma kawai don matarsa kawai ta kalla. To kaga laifin wa? Laifin ta ne. Amma ita kuma kar ta zauna haka, ita fa tana da tarkon da za ta cafke mijinta. Wannan da zaman majalisa da zaman wane ne, mace wallahi duk tana da damar da za ta iya hana wannan abubuwa. Wannan sai dai wani lokaci za mu zama gwaje tarkon mace ga ɗa namiji.
Da shi ma tarkonsa.
A ƙwarai da gaske, da shi ma nasa tarkon. Idan baya son ta je ko ina, yana ta tana tare da shi, ya san yadda zai yi. Idan ita ma, amma da yawan wasu abubuwan fa wallahi laifin mu ne maza mala. Mu muke ba da ƙofa wasu Kwarai da gaske.
Mala, ai abubuwan da yawa. Ga na waje da suke ƙoƙarin shiga na gidan kuma suna cewa ba za su shiga.
To haka.
Abubuwan da yawa.
To za mu haɗu.
In Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Abdullahi, mu ƙara saƙonni ko biyu ne.
To da akwai saƙonni da sako da ya shigo daga Halima Sa'ad. Ta ce ni ina ga ya kamata malamai da sarakuna da gwamnati su yi tarayya wajen buɗe wata makaranta wadda za a dinga koya 'yan mata da samari zamantakewar aure tun kafin a yi shi. Hakan yana da matukan mahimmanci fiye ma da karatun boko saboda ɗorewar zaman lafiya.
In ban da abinta, su waɗancan namu iyayen na baya masu alamtar kaifa zuwa nasi, makaranta aka buɗe musu sai da aka yi taron dangi da gwamnati da waye suka haɗu sannan suka zauna. Magana ce guda ɗaya, ta kalli gidansu.
Ita ce makarantar.
Kuma babbar makaranta banda gidan nasu, to kuma wa'azantarwar da ake. Yanzu wani abin da muke wa'azantarwa ne.
Haka.
In ta je ta mata gyara ta ɗauka shikenan.
To, Abdullahi ɗauki ɗaya, na gane ima tana nuna mana.
To wannan ya ce sunana Murtala Saifullah, ina muku barka da fatan za ku tashi lafiya. Ina kira ga mutane maza da mata a dinga haƙuri wajen zamantakewar aure, shine kawai abin da zai sa auren mu ya daɗe kuma iyalan mu su albarka. Salamu alaikum.
To, haƙuri yake magana.
A ƙwarai kuwa.
To, ina ganin malam sai dai idan Allah ya ba da dama a nan gaba a dawo domin a dora.
To, Allah ya
Muna godiya ga Malam Ali Dan Abba, shugaban ƙungiyar gatan ma'aurata da maslahar al'umma da ke nan jihar Kano, wanda muka tattauna da shi dangane da rayuwar aure da kuma soyayya, matsaloli da kuma hanyoyin magance su. Allah Ubangiji mai da kai gida lafiya.
To amin madalla.
A madadin bakon namu da ragowar abokan aiki, musamman Abdullahi Lawan Dalhat da muka kasance, sai Na'ima Dauda Bature da injiniyoyin mu, injiniya Adamu Rabiu, injiniya Abdulrahman Hamisu na Madina, ƙarƙashin sa idan Muhammad Lawan Brown, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki ne Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.